Sunana Mustapha Umar Karaduwa, sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya, kuma ɗan gwagwarmaya. Da farko za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka kawo mana tsaro da kwanciyar hankali da zaman lafiya a jihohin nan namu. Allah ka hidda mu cikin wannan masifa da Muhammadu Rasulullahi. Duka ɗan adam ɗin da ke hannun waɗannan 'yan ta'adda, Ubangiji Allah ka anso shi da kanka, Allah ka yi mai mafita, Allah ka yi musu mafita taka ta kanka ya Allah. Allah ka kwato su daga hannun azzalumai. A Malam Nura, mun sha maganganu akan harkar tsaro a jihar Zamfara da Katsina, sai aka samu 'yan shan miya, 'yan bani na iya, 'yan maula, makwaɗaita, 'yan an ba su ɗan wani abu sai su zo su kare, suna faɗin an samu tsaro ko ina tsaro, alhamdulillahi. Mun yi ta faɗin ƙarya ce ba a samu tsaro ba, aka ce ƙarya muke, an samu tsaro, ƙiyayya ce tsakaninmu da gwamnati. To yau da maganganunmu da maganganun masu cewa an samu tsaro ya suke, kuma waye gaskiya? Idan dai har lalacewa ta kai lalacewa, ana iya shigowa local government irin ta Bungudu, babban gari irin na Bungudu, cikin tsakiyar gari a ɗauki shugaban ƙaramar hukuma, a ɗauki iyalai ne da wasu. Ka san dai billahi lazi iya abin kunya an tafka abin kunya. Kuma iya lalacewa ta nuna ƙarara lalacewar tsaro ta ƙara lalacewa jihar Zamfara, ta ƙara lalacewa ta kowace hanya. Ina makaman da gwamna ya sawo da na'urori da motocin da muka ga ana raba ma jami'an tsaro, dama duk fafa lolo ne, domin ba su yi amfani ba, don da suna amfani, wallahi tallahi billahi ba za a shigo cikin ƙaramar hukuma cikin gari a sauki shugaban ƙaramar hukuma har a fita da shi har a kai daji. Duk wannan kamarori ba su haska shi ba, duk wannan tarin motoci ba su bi suka anso shi ba, duk wannan jami'an tsaro ba su je suka anso shi ba. Mai girma gwamna ya tabbatar ma duniya duk abin da 'yan ta'adda ke yi yana gani ta waya kai. Ya aka yi yana gani kuma ya bari aka ɗauki shugaban ƙaramar hukuma, yana ji yana gani aka kai shi daji, alhali yana ganin abin da ke faruwa a waya kai? Kaga wannan da muka faɗi baya cewar gwamna ya yi kuskure wata magana, kaga maganar mu ta tabbata yanzu. Don haka wannan ƙalubale ne ga duk wani shugaba yanzu, ƙalubale ne ga duk wani ɗan shan miya yanzu, ƙalubale ne ga duk wani mai son ya kariya ta insecurity yanzu, ya yi kaɗan ya fito ya ƙara gaya mana wai an samu sauƙin tsaro a jihar Zamfara. Ƙarya yake, kowane ne, ba sauƙin da aka samu, tsaro ya lalace jihar Zamfara. Billahi lazi ba a taɓa lalacewa tsaro ba irin wannan lokaci. Wallahi rashin tsaro bai taɓa samuwar jihar Zamfara na haɓa ba irin wannan lokaci. Kai kuka mu gaya ma kanmu gaskiya, gwamnati ta kasa, mukarrabai sun kasa, gwamnati ta kasa. Wannan ita ce gaskiyar magana, kan mu tsaya munafutar kanmu.
A sarkin yaƙi, baka ganin a matsalar nan ta magance tsaro ana kallon abu ne wanda ya shahi ba gwamnatin jiha kawai ba? A duk da kasancewar an ga gwamna a lokuta daban-daban ya sha ƙaddamar da kwamiti-kwamiti da sauran sayan abubuwan da ya shahi tsaro, tun daga drone mai leƙen, wato mai leƙen asiri, da kuma sayan motocin yaƙi waɗanda za su taimaka wurin ganin an magance matsalolin tsaron nan. Baka ganin har yanzu akwai wani yunƙuri da ya kamata a ce ita gwamnatin tarayya ta yi wurin ganin cewa ta kawo ɗauki na musamman a jihar Zamfara don ganin cewa wannan matsala ta ragu ko kuma gaba ɗaya an magance ta?
To Nura, dan sani ba ɗan jarida, kila kai ma dai ko ka zama ɗan amshin shata ko kuma kila gwamnatin Dauda ta baka wani abu haka ke tuhumin da waɗannan kalamai. Duk wanda ya zargi gwamnatin tarayya ga harkar insecurity katon ɗan fada ne. Kowa ya san bani omologo, kowa ya san ina cika omologo, amma duk rawar da gwamnatin tarayya za ta taka akan harkar tsaro, wallahi tallahi ta taka. A gaya min, na jefa ƙalubale, ni gwamna ya nema a gwamnatin tarayya bai same shi ba? Don Allah ya fito, ko ɗan shammiya kai ya fito ya waɗe. Gwamna ya nemi jami'an tsaro ba kawo mai ba. Gwamna ya nemi a bashi kuɗi na tsaro na insecurity da ake ba kowace jiha aka hana shi. Da kai ne ya ce abin da ya sa ya koma APC ana ba gwamnoni kuɗin da ba a bashi. Ya ce ya koma APC domin ya kai ƙarshen tsaro jihar Zamfara. To yanzu da ya koma APC, shin har yanzu ba a bashi kuɗaɗen da ya kamata a bashi ne? Shin a'a ya rubuta takarda wurin ministan tsaro ko ƙarami ko babba cewa yana son jami'an tsaro suka hana shi? Shin a'a kamar yadda ya sha kukan ana kawo jami'an tsaro sai a ɗauke su?
Shin har yanzu ma da ya koma APC ana ɗauki jami'an tsaro? Ya fito ya mana bayani, ko wani ɗan shammiya ce ya fito ya mana bayani. Shin koko a'a, gwamnatin tarayya ya je wurin shugaban ƙasa ya ce ga buƙata ta shugaban ƙasa ya ce bai yi? Da Allah ya fito ya mana bayani. Da Allah ka arena mana wayo. Ko yaushe ko wani karen ɗan siyasa ya tashi magana sai ce gwamnatin tarayya, gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya duk abin da ake tashi ta ba su kuɗaɗe, ta ba su jami'an tsaro, an kawo musu duk abin da suke so a kawo musu. Duk watan duniya biliyan nawa ake ba su na tsaro? Su zo su gaya mana me suke yi da su. Shi kenan kawai sai mutum ya koma ɗan hwada don kana ƙiyayya da fati, kana ƙiyayya da shugaban ƙasa, sai ka ce ai rashin tsaron nan wallahi Tinubu ne. Na rantse da Allah ba a taɓa shugaban ƙasar da ya ba insecurity ba irin Tinubu. Na rantse da Allah ba a taɓa shugaban ƙasar da ya ba gwamnoni kahiran kuɗaɗe na rashin hankali irin Tinubu. Ka arena mana wayo. Sai a zo a fake da gwamnatin tarayya ana so a guga mata ita sai ka saranta. Rashin tsaro daga gwamnoni ne, ba ruwan gwamnatin tarayya, ƙarya ne, daga gwamnoni ne. Su ne ba su son tsaron ya ƙare, wasu mukarraban su ma ba su son ya ƙare, domin ai in tsaro ya ƙare ba a ƙara ba da kuɗin tsaro. Ɗan jarida, dole ne ba za su bari ya ƙare da wuri ba. A daina ɗora ma Asiwaju, a daina ɗora ma gwamnatin tarayya. Ba ni kariya Asiwaju, ba ni APC, ban tare da APC, balle a ce ni ɗan APC ne. Ya ka APC nake, amma dai Asiwaju ya taka rawa ƙwarai harkar security. Asiwaju ya yi ƙoƙarin yadda za a kai ƙarshen bandit ɗin nan. Asiwaju duk abin da suke nema ya ba su, in su ce in ya ba su, har ƙarya ake rubuta ya ba da. Don me za mu zo mu ɗora mu gwamnatin tarayya? Mun ki ɗora mata laifi. Gwamnatin jiha ce ta kasa, gwamnatin jiha ce ba su tsaro ya ƙare, gwamnatin jiha ce ta ɗaure wannan rashin zaman lafiyar gindi. Ƙarya ne, ba wasu gwamnati ka daina mana da Allah, kun ji.
A sarkin yaƙi, mai afkuwa ta afku, a kasancewar an ga yadda an kai ta taɓurza wurin wato ƙaddamar da wannan farmaki wanda an kai a cikin ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, wanda cikin iyawar Allah akwai jami'an tsaron 'yan sanda da suka rasa rayukansu, waɗanda suna daga cikin masu tsaro ko kare lafiyar shi wannan shugaban ƙaramar hukuma, Nura Yanyu. Haka kuma akwai jami'in ɗan wato bijilante guda wanda shi ma ya riga mu gidan gaskiya ta sanadiyyar wannan farmaki da aka kai, tare da wani ɗan baruwana wanda shi ma abin ya shafe shi, tare da ganin kuma wasu waɗanda suka jikkata ta sanadiyyar wannan lamari. Shin yanzu akwai wani yunƙuri da kake ganin ya kamata a ce jami'an tsaro sun ƙara yi bisa ga wanda suke yi wurin ganin cewa wannan lamari bai sake faruwa ba?
To, da farko dai wayannan bayan Allah da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah shi musu rahama, Allah shi anshi da su, Allah ya sada su da gidan aljanna. Zuri'ar da suka bari, kada Allah ya bari zuri'ar ta tagayyara, Allah shi wa zuri'ar su mafita. Na biyu, muna kira da babban murya tun daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha. Haƙƙi ya rataye kanku na wannan rayukan jami'an tsaro da ya fita. Ku gaggauta biyan su diya kuma a kula da iyalansu, domin babban matsala idan aka kashe jami'in tsaro sai a bar mata ne na bara, a bar ɗiya ne na bara. Ya kamata gwamna ya gaggauta ya saka ma iyalan waɗannan da aka kashe, ya duniya ta gani, kuma gwamnatin tarayya ta ba da dama a biya su haƙoƙin take yanke ba tare da ɓata lokaci ba, domin don kare Najeriya da kare dukiyar al'umma aka ɗauki rayuwarsu, ba son kansu aka ɗauki rayuwarsu ba. Muna kira da babban murya mu ga gwamna ya tafi ya ɗauki nauyin 'ya'yan waɗannan mutane da aka kashe, kuma gwamnatin tarayya ta ba da gudunmuwa. Wanda asibiti a tabbatar da gwamnati ta ɗauki nauyin magani su, ba kawai a ce a ɗauki nauyin magani a baki na ƙarya ba kamar yadda aka saba a ce mun ɗauki nauyin maganin mutanen nan, amma an yi sau ɗaya shi ke na aiwaci da su asibiti. A'a, ta ɗauki nauyin su gadan-gadan. Sannan mataki na tsaron nan, wallahi Nura, duk maganganun da muke sun yi kowa sanin hanyar da za su bi tsaron ne ya kai ƙarshe. Iyaka yaudarar mutane ake yi kawai, an fake da tsaro a yaudari talaka ya yi zaɓe saboda tsaro. Idan sun yi niyya, ai tun da akwai jami'an tsaro, akwai sojoji, akwai 'yan sanda, ga gwamna, a riƙa ba su allowance ɗinsu, haƙoƙinsu. Ba abin da suke cewa ba a ba su haƙoƙinsu, ba a ba su allowance ɗinsu. A ba jami'an tsaro duk abin da suke so na gaskiya, ba na cin amana. A daina sa siyasa cikin harkar insecurity, a daina kawo su karnukan farauta suna kariyar gwamnati kan ƙarya saboda ana ɗan ba su wani abu la guni wala min ju'in. Kuma mun sha faɗa, duk wanda ke cewa akwai tsaro jihar Zamfara, kuma duk wanda ke cewa daidai ake, Allah gwada mai addinai. Mun sha faɗa haka, ba daidai ake ba. Aka samu ana zagin mu, ana cin mutuncin mu, ana cewa ƙiyayya muke da gwamnati. Wasu karnuka Suna haushi, suna rubuce-rubucen banza na iska na wofi. To ga nan ta ɓaci yanzu. Ina karnuka masu kariyar gwamnati? Ina masu rubuce-rubuce? Ku zo ku rubuta mana, me za ku ce yanzu? Ko shi ma ƙarya na Nura yan ba ɗauka ta yaka ko planning ne aka yi? Kila ina ganin planning ne aka ce ba za a kashe wasu mutane don a ce da ko don haka wannan yaudara ce ake wa mutane. A hito da dangadan a yaƙi 'yan ta'addan nan. Idan gwamna ba ka iyawa, ka bari al'umma su yi sasanci, ka bari a sasanta da mutanen nan a zauna lafiya, ka bari a nemi sulhu a zauna lafiya. Amma an ce ba a sulhu, an kasa yaƙan mutanen nan, su kuma sun ci gaba da yaƙan mutane. Kenan an ɗaure musu gindi a ci gaba da kashe mutane. Wannan ita ce kawai gaskiya magana ma da Nura.
Sarkin yaƙi, a kasancewar ka ga yau ka ga jiya, kuma kana daga cikin waɗanda sun ka daɗe suna gwagwarmaya ta fuskar abubuwa da dama tun daga jihar ka ta Katsina da sauran jihohin Najeriya, wanda ba siyasa kawai ba, ka sha ganin yadda abubuwa ke gudana, musamman al'amuran yau da kullum. Matsalar nan ta tsaro ta shafi yaro, ta shafi babba, ta shafi mai kuɗi, ta shafi talaka, ta shafi 'yan siyasa. Wanda abin da 'yan Najeriya da dama suke ɗaga ayar tambaya, idan har ya kasance an fara sace shugaban ƙaramar hukuma sukutukum, shin ina kuma talaka? A sarkin yaƙi, ta wannan ɓangaren me za ka iya cewa?
A to ina ga talaka, an fara ɗauki shugaban ƙaramar hukuma, to yau gwamna. Dama akwai ɗan ta'addar da aka hira shi a jihar Katsina ko ya ce yana da hanyar ɗaukar gwamna. Kaga yanzu mun yarda. Don haka yanzu abin da ya rage sauran a ce kuma sun ɗauki gwamna. Tunda mutanen sun riga sun yi ƙarfi, suna da ɗan gindi ta kowane gehe, ana ba su information ta kowane gehe, suna da gatin za su yi abu. Ka sai mu ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abinda kawai ya rage, in za ku yaƙi mutanen yanzu ya fara zuwa kanku. Ya fara zuwa kansu. In za su yaƙi mutane su yaƙe su, idan ba za su yaƙe su ba da gaske, la ilaha illa ba ta inda za a zauna lafiya sai an yaƙi mutanen nan kamar yadda annabi ya yaƙi Fir'auna. Amma ana wa mutanen da salalai, gobe sasanci, jibi an ɓata, ga sasanci, jibi an ɓata. So mu gaya mu kanmu gaskiya, wannan yaudara ce kawai ake wa mutane, ba wai da gaske ake yi ba.
Sarkin yaƙi, cikin sakan 55, menene saƙonka na ƙarshe?
Sakona, muna roƙon Allah, waɗannan bayan Allah da aka ɗauka, Ubangiji Allah shi musu mahita. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah shi gafarta musu. Waɗanda suka ji rauni, Allah ka ba su lafiya. Ita kuma gwamnati in za ta miƙe ta miƙe, in ba za ta miƙe ba ta fara ganin aya. Wannan flashing ne aka yi musu, kuma in ba su ɗauki mataki ba to flashing ɗin zai zama double. Allah shi kiyaye, Allah shi kare.